أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin addu'o'i garkuwar musulmi. Darasin da ya gabata mun ɗauko matashi akan addu'a ta shiga kwana, muka karanta abubuwan da ya kamata mutum ya karanta lokacin da zai shiga kwana. A yau kuma insha Allah za mu karanta abin da mutum in ya tashi daga kwana zai karanta. Wato muna so mu riƙa bin su addu'o'in wato bisa tsari, daga wadda ka yi sai a yi ta bayanta, bi ma'ana in ka yi ta shiga wuri sai a yi ta hitowa. Yanzu mun yi ta shiga kwana, yanzu za mu yi ta tashi daga kwana irin wannan. Insha Allah yau yake cewa wato addu'a wadda ake yi lokacin da za a shiga, wato aka tashi daga kwana. Mun ji cewa idan za ka yi wato shiga kwana, ka yi arwalla, ka je ka ɗaga hannuwanka, ka yi addu'a, ka karanta ƙul huwallahu, falaki da nasi, ka ayatul kursiyu da amana rasulu. Ƙul huwallahu da falaki da nasi ka karanta su uku, sai ka yi ayatul kursiyu da wato abun nan amana rasulu, sai ka shahe jikinka, ka kwanta da kotanka na dama, abun da muka ja wancan lokaci. Kenan yau insha Allah sai mu karanta addu'a ta tashi daga kwana lokacin da ka tashi kenan. Shine yake cewa idan mutum ya tashi daga kwana, abin da zai ce shine: Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ga ta nan kawai da muke ganin ta, idan mutum yana lura da inda ake nunawa ga shi nan: Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ma'anarta shine ka ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, allazi ahyana, wanda shi ya rayar da mu, ba'da ma amatana, bayan ya ɗauki rayukanmu, wato ya kashe mu kenan. Wa ilaihi nushur, kuma gare shi wato makoma take, za a sake tashi zuwa gare shi, zai tada bayu ya musu hisabi. Domin kawai da ake cewa wato kwana wato ɗan uwan mutuwa ne. Lokacin da mutum ya kwana baya sanin abin da yake yi, sai a yi abu gaban shi ko kusa gare shi bai sani ba, to sai kaga kawai ya mutu ne. Shi yasa sai kaga kwana yana da kusan alaƙa da mutuwa. Wani idan ya yi kwana bai jin komi, bai jin me ake kusan shi, da haka sai in ya halka. To kaga kwana kusan wato ƙanan mutuwa za a yi cewa. To sai kana gode ma Allah da ya tayar da kai bayan wannan kwana da kai ka mutu sai ka tashi, wato ka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya kashe mu, ya ɗauki rayukanmu, wa ilaihi nushur, kuma gare shi makoma take, za a tashi a ranar alkiyama ya tada bayu ya musu hisabi. Wannan ta farko. Idan kana iya karanta wannan ta ƙasa ga ta nan, sai mutum ya karanta har da ita. Mun dai kawo da take gajera ne kenan. Insha Allah abin da za mu yi a yau kenan, sai wani darasi insha Allah.